A gabanin mu shiga tafsir, akwai wani ɗan uwa da yana daga cikin waɗanda muke yake halarta wannan majalisi kullum ana tafsiri da shi. Ya yi hatsari jiya ne ko?
Ya kai kwana uku.
Kwana uku ya zo zai taho karatu, ya samu hatsari a hanya, yana asibiti. A sa shi addu'a Allah ya ba shi lafiya. Ya samu karaya a hannu, sa shi addu'ar mu Allah ya ba shi lafiya. Akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan mai girma sa'i, ita ma sun samu hatsari tana asibiti. Za ka duk mu sa su addu'a Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya yi musu, Allah ya gaggauta ba su lafiya. Allah subhanahu wataala ya yi musu damuwarsu. Duk marasa lafiya mu Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Ubangiji kuma ya gafarta musu, sanya aljanna ce makomarsu. Masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Bismillah, za mu tashi daga kan aya ta 104, amma dawo baya kaɗan.
Na'am.
Fa idza nufikha fi suri, abin nan kai, faman thaqulat, dawo fa idza nufikha fi suri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'iza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Idan aka yi busa a ƙaho ranar gobe kiyama, busa ta biyu, to babu wata dangantaka mai amfani a tsakaninsu da za ta amfane su. Wala yatasaaluna, kuma za su riƙa tambayar juna ba, ba wanda zai tsaya yana tambayar dan uwansa taimako, kowa ta kansa yake. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Allah ce duka wanda ma'aunansa na lada suka nauyaya, fa ulaika humul muflihun, to waɗannan su ne masu samun babban rabo. Wanda ma'aunin shi na aikin lada yayi nauyi, to wannan shine zai samu babban rabo ranar gobe kiyama. Idan aka ce babban rabo, ana nufin mutum ya samu kuɓuta daga shiga wuta ya tafi aljanna, wannan shine babban rabo. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Allah ce wa man khaffat mawazinuhu, wanda kuma ma'aunansa na ayyukan kirki suka yi saka yau, miyagun ayyukansa suka yi rinjaye, fa ulaika allazina khasiru anfusahum. Allah ce to waɗannan su ne suka yi asarar kawunansu, Wa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Sune suka yi asarar kawunansu kuma za su dawwama a cikin wutar jahannama. Wannan yana nuna maka cikar adalcin Allah subhanahu wata'ala ta yadda zai gina mu'amalarsa da bayansa akan duba ayyukansu gaba ɗaya. Ba zai dubi wani sashi ya manta da wani sashi ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala zai duba ayyuka masu kyau, idan suka rinjayi ayyuka marasa kyau, ko da da aiki ɗaya ne, wataƙila raka'a ɗaya ce ko sujjada ɗaya ce za ta sa ma'auninka ya rinjaye. Zai zama ayyukanka masu kyau da marasa kyau sun yi kankankan, sai kuma a samu wata sujjada ƙwara ɗaya wacce kai Allah ya karɓa aka ƙara ta akan ayyukanka na ƙwarai, sai rinjaye shi kenan. Saboda haka akwai wanda da hasana wahida, da aikin lada ƙwaya ɗaya za su shiga aljanna. Aikin lada ƙwaya ɗaya shi zai cece su. Shi yasa kada ka rena ayyukan alkhairi. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talq. Annabi ya ce kakkare da aikin alheri ko ya yake, ko da kuwa ka haɗu da ɗan uwanka ne ka yi masa murmushi, ka sakar masa fuska, kakkare da wannan. Annabi ya ce ittaqun nar walau bi shiqqi tamra. Ku kare kanku daga shiga wuta ko da da tsagin dabino ne. Wataƙila wannan tsagin dabinon da za ka ɗauka ka bayar fi sabilillahi ya zama shine sanadiyar tsiranka. Saboda ka ka'are da aiki awo ake, kuma kakkare na laifi shi ba. Wataƙila ma'aunanka su yi kankankan, sai can a samu wani laifi da ka taɓa yi, sai a zo a ɗora shi kenan, sai ma'aunin muyagun ayyuka su yi rinjaye, shi kenan kuma mutum sai tafi jahannama. Saboda haka aiki ɗaya mara kyau zai iya kai ka jahannama, aiki ɗaya mai kyau zai iya kai ka wuta, zai iya kai ka aljanna. Saboda haka kakkare na mummunan aiki, kakkare na kyakkyawa. Yi ƙoƙari ka kusanci Allah subhanahu wata'ala da duk abin da zaka iya kusantarsa da shi, kuma kakkare na abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka wanda zaka kusanci Allah subhanahu wata'ala da shi. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya gina abin a haka saboda adalcin sai ya tabbata. Amma in ba haka ba, tun kafin ma ka yi aiki ya san me za ka yi. Alimun bi zati sudur, ya san abin da yake cikin zuciyarka, amma ba zai kama ka da wani abin da yake ɓoye ba sai na zahiri. Yayin da aka zo aka nuna maka ayyukanka, ka tabbatar ayyukanka ne, aka ce to shikenan, sai a ɗauko sikeli kuma a auna. A gabanka za a yi awon nan, ka lura cewa babu wani maganar zalunci, ba wani maganar cuwa-cuwa, babu maganar a tauye maka aikinka mai kyau a ƙi baka ladansa. Haka nan ba za a tauye maka, ba za a ƙara maka wani laifi da baka yi ba. To shine Allah ya ce fi jahannama khaliduna, waɗanda suka yi asarar kawunan su, suka yi asara a ranar gobe kiyama, za su dawwama a cikin wutar jahannama, babu maganar fita daga ciki, saboda sun je wa Allah subhanahu wataala da kafirci. Duk wanda ya mutu da kafirci a zuciyarsa ko ya mutu yana shirka, to babu maganar fita daga cikin jahannama. Allah ce wa ma hum bi kharijina minha, Allah ce walahum azabun muqim. Wanda duk ya shiga wutar jahannama da kafirci, to ya shiga kenan har abada. Allah ka kiyashe mu. Haka nan duk wanda ya shiga da aikin shirka bai tuba ba, to shi ma ya shiga kenan ba ranar fita har abada. Sai na fi jahannama khaliduna. Sannan Allah sai ya ci gaba da faɗar wani ɓangare na azabar da zai wa 'yan wuta yayin da suka shiga wutar jahannama. Ya ce talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Wutar tana ƙona musu fuskokinsu Kuma su a cikinta kalihuna, masu cije haƙoransu ne. Wato wutar da Ubangiji subhanahu wata'ala zai ƙona su da ita, za ta ƙona fuskokinsu, ta ɗaye fatar fuskar gaba ɗaya, kamar da Allah ce da za a tallishawa tad'u man adbara wa tawalla. Tana wato tana kwale gaba ɗaya fatar fuska ne gaba ɗaya ta tafi da ita, ba wai iya fuska ba, amma dai fuska ita ce mafi darajar abu a jikin mutum, saboda haka ake maganar fuska. Kamar ce Allah taksha wujuhahum an-nar, wuta za ta riƙa lulluɓe fuskokinsu. Law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakuffuna an wujuhihim an-nar wala hum yunsarun. Allah ce da a ce waɗanda suka kafirta za su tuna cewa ba za su iya kare fuskokinsu daga wuta ba, kuma babu wanda zai iya taimaka musu. Allah ya ambaci wuta, ya ambaci fuska, saboda a bayyana maka tsananin tozarta da wulaƙanta da suka samu a cikin wutar jahannama. Saboda kamar yadda muka ce, fuska tana daga cikin wuri da ya fi ko ina daraja. To idan ya zanto azabar ta faro tun daga fuskar su, kaga babu maganar sauran jiki. Gaba ɗaya jikinsu ko ina, ta sama ta ƙasa, wuta ce za ta lulluɓe su. Kamar yadda Allah ya ce yawma yakshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim, ranar da azaba za ta lulluɓe su min fawqihim, ta saman su, wa min tahti arjulihim, da kuma ta ƙasar ƙafafuwansu. Yace lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Allah ya ce suna da shimfiɗa a cikin wutar jahannama ta azaba, ta wutar jahannama, saman su kuma akwai wuta da za ta lulluɓe su. Saboda haka wanda ya kafirta ya samu kansa a cikin wuta, to azaba ta ko ina ma za ta lulluɓe shi, ta sama ta ƙasa. Ubangiji kuma subhanahu wata'ala ya ƙona shi, maras wahum fiha kalihuna, ka gansu suna masu cije haƙoransu saboda tsananin azaba. Kalih an kwatanta su da dabba yayin da aka gasa kan dabba, rago misali, in aka gasa shi, aka gasa kansa ko aka dafa kansa, gaba ɗaya leɓensa na sama zai yi sama, na ƙasa zai yi ƙasa, haƙoran kuma su haɗu da juna. Kana so ka san menene ma'anar kalihuna, to ka je ka duba kan rago lokacin da aka sashi a tukunya aka raɓaɓɓaka shi ya dahu, za ga fatar bakinsa, leɓensa ya yi sama ya ɗaye, na ƙasa ya sauka ƙasa, haƙoransa sun haɗu da juna. To haka ɗan wuta zai zama a cikin wutar jahannama. Gaba ɗaya Allah zai ɗaye masa fatar bakinsa da sama da leɓensa gaba ɗaya, sai dai haƙoransa za a gani ga tsau ya cije su. Wanda yana nuna maka su'ul manzar, to mummunar kama da za a gansu da ita a cikin wutar jahannama. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga wannan yanayi. To a lokacin da suke cikin wannan azaba kuma, sai kuma a bi su da wasu maganganu waɗanda za su ƙara musu ɓacin rai. Mala'iku su riƙa cewa da su alam takun ayati tutla alaikum fa kuntum biha tukadhibun, ashe ba kun kasance ana karanta muku ayoyina ba kuka zamo kuna ƙaryata su? Qalu, sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, ghalabat alaina shiqwatuna, tsiyar mu ce ta rinjaye mu, wa kunna qauman dallina, kuma mun zama mutane batattu. Rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna minha, ka fitar da mu daga wannan wutar, fa in udna, idan muka sake, fa inna zalimun, to mun tabbata azzalimai. Wato za a riƙa gaya wa ‘yan wuta, ko dai Allah da kansa ya riƙa gaya musu, ko mala'iku su riƙa gaya musu, khazanatu jahannam su riƙa gaya musu ranar gobe kiyama, alam takun ayati tutla alaikum, ashe ba an riƙa karanta muku ayoyina ba, An yi ta ja muku ayoyi, ana muku tafsiri, ana gaya muku Allah ya ce, ana gaya muku annabi ya ce, ana gaya muku ga abin da shari'a ta ce, ga abin da addini ya ce, ana muku bayanin gaskiya, ana gaya muku ita, ana fito muku da ƙarya, ana bayyana muku ita, ana nuna muku hanyar shiriya, ana kuma nusar da ku hanyar bata, ana kiran ku zuwa ga imani da Allah subhanahu wata'ala, ana muku gargaɗi akan ku guji kafirci da saba wa Allah. Ashe duk wannan ba ya zo muku a duniya ba, aka yanke muku duk wani hanzari, duk wata hujja da za ku kawo wa Ubangiji subhanahu wataala ranar gobe kiyama aka datse ta, saboda ba ku da wata hujja. Allah ya aiko annabawa, ya aiko manzanni, ya saukar musu da littattafai, suna ta albishir, suna ta gargaɗi, rusulan mubashirin wa munzirin liyalla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Dan kai ya zanto ranar gobe kiyama mutane su zo suna da wata hujja da za su gaya wa Allah subhanahu wata'ala bayan manzanni da ya turo. To za a gaya musu wannan cewa a duniya an yi ta muku wannan gargaɗi, an yi ta karanta muku ayoyin Allah, hujja ta kafe a kanku, ta tsaye a kanku, fa kuntum biha tukazzibun, amma sai kuka riƙa ƙaryata wannan ayoyin da ake gaya muku. Ba wani dalili yasa za ku kuka ƙaryata ba illa zalunci, illa cutar da kanku da taurin kai. Bayan kuma ayoyin su bayyana gare ku sarai, kun fahimci abin da ake gaya muku, gaskiya ta bayyana gare ku. To a yau ga ku ga jahannama kuma, yanzu ku da ita ne za ku fafata. Ga ta dai ga yadda take, talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Kamar da Allah ce takadu tamayyazu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay' in antum illa fi dhalalin kabir. Allah ya ce zaka ga wuta takadu tabayyazu, kamar ta wato tsatsage saboda fushi, saboda fusata da mutanen da aka jefa a cikinta. Takadu tabayyazu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun, duk sanda aka jefa wata tawaga ta kafirai cikinta, sa'alahum khazanatuha, sai masu tsaron wuta, mala'ikun da suke tsaron wuta su tambaye su, alam ya'tikum nadhir, a ko mai gargaɗin bai zo muku ba ne? Ba wani mai gargaɗi da ya je muku, ba wanda ya ja kunnen ku ya tsoratar da ku cewa akwai wannan ranar. Kamar da na ce alam takun ayati tutla alaikum, ba wanda ya je yana karanta muku ayoyin Allah. Qalu bala, kace eh, mai gargaɗi ya zo, ja'a qad ja'ana nadhirun, mai gargaɗi ya zo mana, amma fakazzabna, sai muka ƙaryata, wa qulna, muka ce ma nazzala Allahu min shay, ba wani abin da Allah ya saukar, duk ƙarya ake yi. In antum illa fi dalalin kabir, ba akan komai kuke ba face bata mai girma. To saboda haka a lokacin za su yi fargan jaji, lokacin da nadama ba za ta amfane su ba, za su yarda cewa sun yi wa Allah laifi. Qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna, su ce ya Ubangijinmu, tsiyar mu ce ta rinjaye mu. Wato a nan za su yi hujja da kaddara cewa Allah subhanahu wataala dama ka rubuta mana cewa za mu tsiyace a lahira, za mu fito cikin matsiyatan lahira. To wannan tsiyar ce ta yi rinjaye a kanmu, abinda ka rubuta mana ne a lauhul mahfuz, abinda ka kaddara mana ne. Amma abinda ya biyo baya na sakamakon da Ubangiji ya musu, ya yi musu ne akan zaluncinsu da bijirewarsu da suka yi wa manzannin Allah, da irin ayyuka da suka yi, aika-aikar da suka yi, laifukan da suka tafka a nan duniya. Suka bar abin da zai amfane su, suka rungumi abin da zai cutar da su. Don haka suka ƙaryata manzannin Allah, kamar yadda a wancan ayar, a ayar cikin suratul Mulk, suka fito ƙarara suka faɗa, qad ja'ana nadhirun fakazzabna, manzo ya zo mana amma muka ƙaryata. Saboda haka wannan sakamakon ƙaryatawan ne.
Ba magana ce ta kawai kaddara ba. Na'am, Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta komai, ya kaddara komai tun lokacin da ake halittar mutum. A lokacin ake umartar mala'ika ya rubuta abubuwa guda huɗu, fa yu'maru bi arba'i kalimatin, bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Za a umarce shi ya rubuta arzikinsa da ajalinsa da aikinsa, kuma ɗan wuta ko ɗan aljanna. Wanda haka ya tabbata a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda hadisin Abdullahi dan Mas'ud ne da yana cikin sahihai. Akwai hadisin Sayyidina Ali wanda shi ma yana cikin sahihai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min nafsin manfusatin illa wa qad kataba Allahu makanaha min aljannati aw an-nar, wa illa qad kutibat shaqiyatan aw sa'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani rai mai numfasawa face an riga an rubuta mazauninsa a wuta ko a aljanna, an rubuta mazauninsa a aljanna ko a wuta, an rubuta ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne. Haka nan a cikin sahihain hadisin Imran ibn Husayn radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da wani yake cewa ya Rasulullah, ayu'rafu ahlul jannati wa ahlun nar? Ya ma'aikin Allah, an san ‘yan wuta da ‘yan aljanna? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, eh. To sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, in haka ne fa fi mal amal, me yasa za mu yi ta wahala muna ta aiki? Shikenan kowa ya zaman sa, wanda yake dan wuta ya riga an rubuta dan wuta ne, wanda yake dan aljanna an rubuta dan aljanna ne, kowa kawai ya zauna, dan wutan ne wutan zai tafi, aljanna ce aljanna zai tafi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la i'malu, ku yi aiki, fa kullum muyassarun lima khuliqa lah, wa amma man kana min ahli as-sa'adati fayamalu bi'amali ahli as-sa'ada, wa amma man kana min ahli ash-shaqa fayamalu bi'amali ahli ash-shaqa, fa kullun muyassarun lima khuliqa lah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku a'a, ku yi aiki, ku yi aiki, ku bauta wa Allah. Wanda yake dan aljanna zai yi aikin yan aljanna, wanda yake yan wuta zai yi aikin yan wuta. Kowa za a hore masa aikin da aka halicce shi saboda shi. Kowa za a hore masa aikin da aka halicce shi saboda shi. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wani hadisin Ali ibn Abi Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Annabi ya karanta waɗannan ayoyi guda biyu. Yace amma wanda ya bayar da dukiyarsa dan Allah kuma ya kiyaye dokokin Allah, ya gaskata da sakamako mafi kyau, ya tsaya ya yi aiki saboda ya samu wannan sakamakon, Allah ce fasanuyassiruhu lil yusra, to za mu sauƙaƙe masa komai na aiki ayyukansa har ya kai ga samun sauƙin, shine samun shiga aljanna. Wa amma man bakhila, amma wanda ya rowa da abin da Allah ya bashi, ya hana haƙƙin Allah a ciki, wastaghna, ya wadatu da kansa, baya neman komai a wajen Allah, yana ga ya isa, shi ya ishi yayi wa kansa komai, yayi wa kansa riga da wando. Wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata da kyakkyawan sakamako, fasanuyassiruhu lil usra, Allah ce to za mu sauƙaƙe masa har ya kai ga tsananin, tunda tsananin ya zaba. Saboda haka kowane mutum yana aiki gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi saboda shi. Abin da zai sa za ka gane cewa duk mutumin da yake aikin alkhairi, ya ƙi neman aljanna da ayyukansa, ya ce ai an riga an rubuta komai, za ka samu a cikin harkar rayuwar duniya baya wannan, tare da cewa hadisin cewa bi katbi rizqihi, arzikin shi aka fara faɗa ma, an rubuta arzikinsa, kowa arzikinsa yana nan a rubuce, ba wanda ba zai cinye arzikinsa ba.
Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa arzikin ɗayan ku yana bin sa kamar yadda ajalinsa yake bin sa. Yadda ka san ajalinsa sai ajali sai ya riske ka. Aina ma takunu yudrikkumul maut. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Yadda ka san mutuwar ka za ta same ka, haka arzikin ka zai same ka. To amma wannan ya sa mutum ya miƙe kafa, ya ce ba zai fita aiki ba, ba zai nemi abinci ba, ba zai kasuwanci ba. Ba wanda ya ce ai tunda dai an rubuta arziki na kawai shikenan ba sai na nema ba. Ba wanda yake faɗar haka. To haka ita ba lahira, ko da an rubuta tashi ka nema, ai baka sani ba. To ta yaya kasancewa kai ba dan aljanna ba ne ko kai dan wuta ne, ya akai ka sani? Baka sani ba. To zai baka sani ba, gaibi ne na Ubangiji, tashi ka nema. To in kai dan aljanna ne sai kaga Ubangiji subhanahu wataala ya buɗe maka kofofin aikin aljanna din. I'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lah. Ku yi aiki, kowa za a sauƙaƙe masa abin da aka halicce shi saboda shi. Saboda haka kaddara, hujja da kaddara, wannan ba tafarki ba ne na mutanen kirki. Sai hujja da kaddarar su. Kaddarar ka alqadaru sirrun maktub, sirrun ne, sirri ne na Allah. Ba wanda ya san kaddara sai Allah subhanahu wataala, sirrin sa ne. To kada ka kutsa cikin sirrin Allah, don haka kai wa kanka wani hukunci ka ce ai tunda an rubuta komai za ka ba zan wahala ba. A nan ka shiga abin da ba haƙƙinka ba. To shine a lahira su ce rabbana ghalabat alaina shiqwatuna, ya ubangijin tsiyar mu ce ta rinjaye mu, don haka abin da ka riga ka hukunta mana ne a cikin ilimin ka ya tabbata. Wa kunna, kuma muka zama qauman dallina, mutane batattu waɗanda suka ɓace daga kan hanya ta gaskiya, suka rinka ɗimuwa a cikin hanya ta ɓata. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa bayan an gaya musu, an tambaye su, sun yarda da laifinsu, suna kuma nadama, suna cewa wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Suka ce law kunna nasma'u aw na'qilu, da mun kasance a duniya muna sauraron abin da ake gaya mana na gaskiya, muna aiki da shi, ko ba muna aiki da hankalin da Allah ya bamu, muna yin abin da ya dace, muna gujewa abin da bai dace ba. Ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu samu kanmu cikin yan wuta ba. Sai da muka yi jifa da nassi na alqur'ani da sunna, muka yi jifa kuma da hankalinmu, muka ki tsayawa mai aiki da hankali. Mu duba mu ga cewa wannan rayuwar ta duniya takaitacciya ce. Duk yadda ta maka tsawo za ka gane cewa ba a komai take ba, kamar yadda karatu zai zo nan gaba. To amma ka zaɓi ka hole rayuwarka a nan duniya, ka yi abin da ka ga dama, ka miƙe ƙafa, ka manta da rayuwarka ta har abada. To kaga ba ka yi aiki da tunaninka ba, ba ka yi aiki da hankalinka ba. Fa tarafu bi dhanbihim, suka yadda su masu laifi ne. Fa suhqan li ashabi sa'ir, nisantar rahama ya ta tabbata ga 'yan wuta. Sannan sai suka shiga roƙo kuma bayan sun faɗi uzurinsu a tunaninsu cewa galabat alaina shiqwatuna, wannan uzuri ne zai zama karɓaɓɓe a gurin Allah, sai ai tsayarsu ce ta rinjaye su, shi yasa suka yi aiki mara kyau. To yanzu ba za su kuma su roƙi Allah, rabbana akhrijna minha, ya ubangijin mu ka fito da mu daga cikin wannan wutar, ka mai da mu duniya. Mun yarda da laifin da muka yi, amma muna roƙonka ka fidda mu, ka dawo da mu duniya. Fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Sai ce mun yarda da laifukan mu, to akwai yiwuwar mu a fito da mu, a fito da mu daga cikin ta. To kaga yadda a lokacin mutuwa a baya, kamar da muka karanta a baya, a lokacin mutuwa suke cewa qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. To haka nan kuma bayan an shiga wutar jahannama ma, a nan ma bayan sun ga azaba baro-baro, to a nan ma za su riƙa roƙon Allah a dawo da su duniya, kuma sun yi wa Allah alkawari za su bi Allah subhanahu wata'ala.
Walau tara idh wuqifu 'ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Da za ka gansu lokacin da aka tsayar da su akan gabar wuta, suka ga wuta, suka ga azaba, sai ya laitana nuraddu, ina ma a dawo da mu, wala nukazziba bi ayati rabbina, ba za mu karyata ayoyin Allah ba kuma za mu yi imani. Fa in udna fa inna zalimun, in aka dawo da mu kuma muka sake yin abin da muka yi na laifi, to mun tabbata azzalimai. To a lokacin da abin da aka yi mana mu muka ja, amma a sake ba mu wata dama, sake dawo da mu duniya. Babu shakka wannan roƙo da suke na banza ne, ba inda zai je, Allah ba zai saurare su ba, kuma magana da suke faɗa ƙarya suke yi, kamar yadda Allah ya ce walau ruddu la'adu liman huwa anhu wa innahum lakazibun. Bai hali baya barin halinsa, ko da za a dawo da su la'adu liman huwa anhu, da kaga sun kuma komawa sun sake yin abin da aka hana su. Allah ce lalle su maƙaryata ne, lalle su maƙaryata ne. Kawai dai yanzu sun ga babu mafita ne, abinda ake gaya musu gashi ya tabbata, to shine suke wannan alkawarin na ƙarya. Amma da za su dawo da su a bisa yadda ɗabi'ar su take, to za su ci gaba da yi wa Allah subhanahu wata'ala kafirci. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya yanke musu duk wata hujja, ya katse musu duk wani uzuri, ya ba su lokaci isasshe a rayuwar duniya da ya kamata su koma ga Allah subhanahu wata'ala, amma ba su koma ba. A nan wasu malamai suna kawo tambaya suke cewa ya aka yi suke roƙon a fitar da su bayan sun san cewa uquba da za a musu ta har abada ce. A nan duniya an ta garanta musu cewa in suka shiga aljanna, in suka shiga wuta, ba ma hum bi kharijina minha, ba za su fito daga ciki ba, khalidina fiha abadan, za su dawwama a ciki har abada. Kama kuma duk da haka bayan sun sha jin wannan, kuma yanzu suna cewa Allah a fito da su, in suka dawo duniya ba za su sake yin laifi ba. To shine wasu suka ce a ai saboda bala'in da suka gani har ma sun manta duk abin da ake gaya musu a duniya. Tsananin azaba ta sa sun manta Allah ya gaya musu fa ba dawowa, an tafi an tafi kenan. Ko kuma a'a suna tunawa, kila ma sun tuna, amma suna ga watakila su dan gwada, watakila su yi nasara a yadda a karɓi addu'ar tasu, don haka bari su gwada, ya fi kar su yi. To amma duk a banza Allah subhanahu wata'ala ya ce, ka karanta qalat sa'u fiha, qalat sa'u fiha wa la tukallimun. Allah ya ce ku zauna a cikin ta cikin kaskanci, ci gaba da zama a cikin wuta cikin kaskanci, kada ku sake mun magana. Haka Allah zai gaya musu, kada ku sake mun magana. A baya can sun samu dama sukan yi wasu maganganu haka, suna roƙon a ɗan nema musu rangwame. قال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. Za su riƙa roƙon khazanatu jahannam, masu gadin wutar jahannama, ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'azab. Ku roƙa mana ubangijinku ko ya sassauta mana azaba ta yini ɗaya, ta yini ɗaya. A nan an neme su su bauta wa Allah su samu sakamako na aljanna na dindindin, amma sun ki. Amma yanzu gashi suna neman a sassauta musu azaba ta yini ɗaya. Cewa aka ka bauta wa Allah a baka sakamakon gidan aljanna na har abada, amma mutum bai yi ba, sai gashi kuma yana neman sassauta azaba ta yini ɗaya. Yawman min al'azab. Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinati? Qalu bala. Qala fad'u wama du'a'u al-kafirin illa fi dhalal. Sai mala'iku su ce, a wai ba manzanninku su riƙa zuwa muku da gaskiya bayyananniya bace? Ba su taɓa zuwa muku da wa'azi ba? Aka yi muku wa'azi? Kaga ko ina suka buɗi baki suna neman Suna neman sassauci, sai a kafa musu hujja da cewa ai annabawa fa sun zo, kuma abubuwan da annabawan nan suka zo baro baro kowa ya fahimta, an karanta an gane, ba wai ba a gane ba. Awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat? Qalu bala. Ce kware kware sun zo mana. Sai malaku sai fadu, ku je ku yi ta addu'a da kanku, mu dai ba za mu yi ba. Wa ma du'aul kafirin illa fi dalal. Addu'ar kafirai kuma a cikin wato bata take, a cikin tabewa take, ba magana su yi addu'a a saurare su. To bala'i yayi bala'i, sai su kirawo shugaban nan, sun kirawo masu gadi, mala'iku ba su je, to sai su koma kuma suna kiran shi shugaban masu gadin jahannama din gaba ɗaya, shine Maliku. Wala ɗau ya Maliku. Anan me za su sassauta musu, za su nema liyaqdi alaina rabbuk, ka roƙi Allah kawai ya gama da mu, mu kawai ma a kashe mu ma kawai mu rayuwar ta ƙare. Kaga yanzu ba maganar sassauci suke nema, a'a, amma gama da su gaba ɗaya. Qala innakum makithun. Ce a'a, ai zama zama daram, ba ranar fita. To maganar ƙarshe ita ce wacce za su yi wa Allah subhanahu wataala. Sun yi wa mala'iku masu gadi, sun yi wa shugaban masu gadin jahannama Maliku, to sai su ce to bara su je ƙarshe. Dama ai haka abin yake farawa, fara daga ƙasa a ƙara gaba har a je ƙarshe. To fa aka je ƙarshe shikenan, yana yake cewa an je Court of Appeal, sannan an je Supreme Court. Aka je Court of Appeal, an daga abin da ƙaramar kotu, an je kotun ɗaukar ƙara, sai aka je kuma kotun ƙarshe, ta ce kotun Allah ya isa kuma, shikenan babu kuma inda za ka ƙara gaba. To yanzu sun gama khazana, ba su yi musu amfani ba. Maliku ya ce innakum makithun, to shine sai a ce to a roƙi Allah, rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Ya Allah, muna tawassuli da rububiyarka, kai ne rabbu, kai ne ubangijinmu, akhrijna minha, fito da mu daga cikin wutan nan, a dai a maido mu duniya. Fa in udna, in muka sake yin abin da muke yi na laifi, kafircin da muke muka ci gaba da yi, fa inna zalimuna, to mun tabbata azzalimai kuma daga lokacin da abin da aka ga dama a yi mana. To ansar da za su samu ita ce ihsa'u fiha wala tukallimu. Ihsa'u, ku ci gaba da zama cikin kaskanci a cikinta, ku ci gaba da zaman kaskanci da wulakanci da tozarci, kada ku sake mun magana. Wanda ita ce magana ta ƙarshe, kamar yadda Al-Hasan al-Basri yake faɗa, ita ce magana ƙarshe daga lokacin kuma shi kenan. To wa za su gaya wa kuma? Za su koma gurin Maliku ne? Za su koma gurin khazanati jahannama? Mai kowa mai komai ya ce ka a sake cewa komai, magana ta ƙare, zama za ku yi ta yi cikin azaba da ƙasƙanci. Ikhsa'u fiha, wannan kalmar ita ce tafi kowace zafi, tafi kowace tsanani a kansu. Domin idan da suna da wani ɗan sa tsammani, ana sa tsammani ai yanzu kotun ƙaramar kotu ce, ai yanzu ai in mun je gaba taƙila za mu samu mafita, za mu yi winning case ɗinmu. Aka je gaba ma ba a yi ba, ba a samu ba, to za a dai ci gaba da sa ɗan tsammani ko a ce wataƙila an je Court of Appeal abubuwa za su canza. To da aka je can ƙarshen sai aka ce ihsa'u fiha wala tukallimu, ko ci gaba da zama a kaskancin ku, kan ku sake magana, wannan magana ko ku sake ta da ita. Ai kaga shikenan, wanda ya fi komai tsanani a kansu, saboda ya rufe dukkan wata ƙofa ta sa rai da da suke da ita, yanzu an rufe ta ruf, kuma babu sauran damar su ce wani abu. Azaba iri biyu ce ɗan ɗan wuta yake gamuwa da ita, Allah ka kiyashe mu. Akwai al'azabun nafsani, wato azabar da za a yi masa ta damuwa, wadda damuwa kaɗai ita wannan damuwar ita kaɗai azaba ce, saboda zai riƙa jin wasu maganganu wanda za su ɗaga masa hankali, su tayar masa da hankali, ita ma azaba ce.
Kamar yanzu wannan ihsa'u fiha wala tukallim, ihsa'u fiha wala tukallim, wannan magana ce da ba za ta gushe ba, suna jin azabar ta a ransu. Kamar inda Allah ke cewa za a ce dan abin nan, zuq innaka antal azizul karim, ɗanɗana azaba, ai kai babban mutum ne mai daraja ko, to ɗanɗana azaba. Wannan maganar ita kanta wata azaba ce. To wannan ta'azim ne nafsi, azaba ce wacce take ta damuwa, wacce za ta dame su a zuciya. Akwai kuma azaba ta fata ta gangan jiki wanda Allah subhanahu wata'ala zai musu. Ilal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab inna Allaha kana azizan hakima. Allah subhanahu wata'ala ce lalle waɗanda suka kafirta sawfa nuslihim nara, da sannu za mu shigar da su wuta, wutar jahannama, mu ƙona su. Kullama nadijat juluduhum, duk lokacin da fatun jikinsu suka narke suka zagwange, baddalnahum juludan ghayraha, sai mu canza musu wasu fatun, li yazuqul azab, dan su ci gaba da ɗanɗanar azaba. Haka Allah zai tai musu, a yi musu sababbin fatu, a sa musu a jikinsu su narke, a sake sa musu su narke, a sake sa musu su narke. A riƙa shayar da su ruwan tafasasshen ruwa, wasu kuma an hamiman faqatta am'ahum, sai aka shayar da su ruwa tafasasshen ruwa wanda yayi kace-kace da hanjin cikin su. Yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa qila lahum wa dhuqu 'adhab al-hariq. Allah subhanahu wata'ala ya ce za a shayar da su, yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim, za a riƙa zuba ruwa tafasasshen ruwa ta saman kansu, za a riƙa kwaro musu tafasasshen ruwa ta sama, yusharu bihi ma fi butunihim wal julud, da za a riƙa narkar da abin da yake cikin cikin su da fatun su da wannan ruwan tafasasshe. Walahum maqami'u min hadid, sannan akwai abin da gudumu na bakin ƙarfe, gudumomi na bakin ƙarfe da za a dinga dukansu da su. Za a riƙa dukansu da guduma ta bakin ƙarfe ta wuta. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin, duk lokacin da suka so fitowa daga cikinta saboda bakin cikin da suke ciki da azaba, u'idu fiha, sai a mayar da su, a ce da su wa zuqu azab al-hariq, ku ɗanɗana azaba ta gobara, azaba ta ƙuna. Kaga wannan ta'azib ne jismani, azaba ce da za ta shafi gangan jikinsu. Irin waɗannan azaba kala biyu haka 'yan wuta za su yi ta fama da su, Allah ka kiyashe mu. Sannan Allah ci gaba da cewa
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Allah subhanahu wataala ya ce innahu kana fariqun min ibadi, yadda al'amarin yake, akwai wata tawaga ƙungiya daga cikin bayina sun kasance ya ƙuluna suna cewa rabbana ya Ubangijinmu amanna mun yi imani, faghfir lana, don haka ka gafarta mana, warhamna ka ji kanmu, wa anta khairur rahimin, kai ne fiyayyen mai jin kai. Fattakhadtumuhum sikhriyan, sai kuka mayar kuka riƙe su ababan Izgili, hatta ansaukum dhikri, har suka mantar da ku ambatona, wa kuntum minhum tadhakuna, kuma kun zamo kuna musu dariya. Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru, to lalle ni na saka musu a yau saboda haƙurin da suka yi, annahum humul faizun, lalle su ne masu samun babban rabo. Bayan Allah ya faɗi irin azabar da za ta riski kafirai da irin nau'in azabar da za ta same su da wahalhalun da za su fuskanta da roƙo da za su yi ta yi cewa Allah subhanahu wataala ya fitar da su daga wutar jahannama, a ce ba za a ansa musu wannan roƙo ba, amma daka musu tsawa a ce su ci gaba da zama cikin wulaƙanci, babu ranar fita, kuma kasa sake cewa komai. To sai yake faɗar dalilin da ya jawo musu shiga cikin wannan hali mawuyaci da suka tsinci kansu a ciki, saboda izgili da suka riƙa yi wa addini da masu addini. Sun mai da addini abin izgili, suna ganin masu addini wasu hakarkanu ne, wawaye ne, ba san abin da yake musu ciwo ba, kansu bai waye ba, ba tsaya sun more rayuwarsu ba, ba su gane yadda duniya take ba. Saboda haka kullum cikin izgili suke musu. Wannan ta sa su suka manta abin da zai amfane su na su yi imani su ma su bi hanyar Allah. Ya zanto wannan ya gadar musu da izgili da suke yi wa addini da izgili da kuma ƙiyayya da suke wa addini. Allah ya ce innahu kana fariqun min ibadi, innahu yadda al'amarin yake, kana fariqun min ibadi, akwai wata tawaga, wata ƙungiya daga cikin bayina. Allah ya jingina wannan ƙungiyar zuwa ga kansa, wannan idafa ce ta tashrif, bayina, wato bayina masu daraja. Akwai idafa da Ubangiji yake yi wa bayansa zuwa gare shi don ya nuna darajarsu da kimarsu da mutuncinsu, ya ce bayina ne. Kana cewa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Cewa ibadur Rahman, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, inna ibadi, lalle bayina. To duk wannan idafa ce ta tashrifi, Allah ya ce kai bawansa ne. To wannan daraja ce, wani matsayi ne, wani abin alfahari ne ka ji cewa kai bawan Allah ne. To Allah ce wannan jama'a, waɗannan ƙungiya bayina ne na ƙwarai, ina ji da su. Yaquluna, suna faɗa a duniya saboda ba su da wani gata sai ni, suna da rauni, irin su Bilal, irin su Khabbab ibn al-Arat, irin su Ammar da mahaifinsa Yasir, da sauran bayan Allah waɗanda suke masu rauni, suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Za ka su ne gatansu. Saboda haka suna tawassuli, suna roƙo, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, mun yi imani, faghfir lana, ka gafarta mana. Mun yi imani da dukkan abin da ka aiko manzanka da shi, mun yi imani da kai, mun yi imani da abin da manzanka ya zo da shi, don haka ka gafarta mana laifukanmu, ka yafe mana laifukanmu, ka ji kanmu, kai ne fiyayyen mai jin kai, tausayinka ya fi na kowa, kana tausayin bayanka fiye da yadda uwa take tausayin ɗanta. Wallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha, kamar Annabi ya ce Allah ya fi tausayin bayinsa fiye da yadda wannan uwa take tausayin ɗanta. Allah subhanahu wataala ya sanya tausayi ƙwaya ɗaya ne a duniya, shi aka kacaccala da shi ne kowa yake tausayi, duk wani mai tausayi yake tausayi, har dabbobi da shi suke amfani. Tausayi guda ɗaya daga cikin kaso 100, sauran 99 kuma Ubangiji ya bar su ne don ya tausaya wa bayansa da su a ranar lahira. Don haka anta arhamur rahimin, duk wani wanda yake jin tausayi kai ka fi shi tausayi. Wa rahmati wasi'at kulla shay, Allah ce rahmata ta yalwaci komai, kowa da kowa. Wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ce rahamarka ta yalwaci ko ina da ina. Shi yasa hatta wanda ba musulmi ba, hatta mai zagin Allah, mai zagin annabawan Allah, yana wato moran rahamomin Ubangiji ga suna, yana rayuwa a ƙarƙashin inuwar Allah subhanahu wata'ala, Sama da ƙasa da halittar Ubangiji ne, amma ƙarƙashin saman yake rayuwa da abin da Allah ya hore a sama ɗin nan, shi ba yana morarsa na hasken rana, na saukar ruwa daga sama, da taka ƙasa, da iska da yake shaƙa, duk kayan Allah ne. Kafircinsa bai hana Allah ya ba ya saka masa wannan ba, ya ba shi lafiya, ya ba shi abinci, duk wani abin da zai buƙata na rayuwarsa Allah bai hana masa ba. In ba mai rahama ba, ba wanda zai yi wannan. Rahamar sace wacce take, rahamaniyar sace wacce take ta shafi kowa da kowa, da kafiri da mumini, da mutumin ƙwarai da na banza, kowa yana cin wannan gajiyar. Saboda haka Allah shine arhamur rahimin. Saboda haka suka yi tawassuli da imanin da suka yi da Allah subhanahu wataala. Wannan yana daga cikin tawassuli mashru'i, ka kamun kafa da aikinka, ka yi kamun kafa da aikin da ka yi. A nan sun yi tawassuli da imaninsu, imaninsu kuma ya ƙunshi kyawawan ayyuka, tunda imani ba haka yake sandan ba, aiki a cikinsa, imani tare yake da aiki. Saboda sun yi tawassuli da imaninsu wanda ya ƙunshi kyawawan ayyukansu. Sannan suka sifanta Ubangiji da mafi kyan sunayensa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Shi Allah yana da sunaye mafiya kyau, ku roƙe shi da su. Don haka suka yi tawassuli da ayyukansu, kuma suka yi tawassuli bi asma'illah. Ce rabbana amanna faghfir lana warhamna, kai mana gafara kuma ka ji kanmu, wa anta khairur rahimin. Wannan shine tawassuli bi asma'illahi husna. Waɗannan hanyoyi guda biyu suna daga cikin hanyoyin tawassuli da shari'a ta yarda da su. Kai kamun kafa wajen Allah subhanahu wataala da aikin da kai mai kyau. Ka kai azumi, ka roki Allah da wannan azumin da ka kai, Allah subhanahu wataala biya maka bukatunka na duniya da lahira. Haka nan ka yi sallah, ka gama asham, ka yi nafila, ka yi abin nan raka'atai alfajri, ka yi sadaka, duk wani aiki da kai, ka sada zumunci, kana iya ɗaga hannu ka roki Allah, ya Ubangiji, saboda abin nan da nayi, ka san Ubangiji dan kai nayi abu kaza, Allah ka biya min bukatata ko ka yaye min abu kaza da yake damuna. Tawassuli da kyakkyawan abu kenan. Ka yi tawassuli da sunayen Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Ghafur, ya duk wani suna daga cikin sunayen Allah masu kyau, kai tawassuli da shi wajen neman biyan bukatarka. Shine abin da bayan Allah na ƙwarai yanzu suka yi anan. Suka yi tawassuli da aikin su, shine imanin su, suka kuma yi tawassuli da sunan Allah Arhamar Rahimin, wanda ya fi kowa tausayi. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da gaya mana kafirai abin da suka riƙa yi musu, ganin yadda suka koma ga Allah, suka riƙe Allah, su kuma sai suka maida su abin izgili, suke musu izgili. Wannan izgilin yasa suka rena addinin su, wanda kuma shi wannan addinin shi zai sa ka samu kuɓuta daga wannan azabar da aka ambata. Amma kasancewa sun rena addinin masu addini yasa ba su riƙe Allah ba, ba su riƙe addinin da Allah ya aiko manzansa da shi ba, ƙarshe suka samu kansu cikin mawuyacin hali. Allah ka kiyashe mu. Za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.